Zamanin yau ya kawo rugujewan ɗabi'u a cikin al'umma. Masu kallon mu, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku daga gidan talabijin ɗin Tozali daga babban birnin tarayya Abuja. Wannan shiri dai kamar kullum muna tattaunawa ne da iyayenmu, ko in ce muku da mata da suka yi fice a fannoni daban-daban na rayuwar yau da kullum. A yau ma muna tare da iyayenmu, har ma mun yi babban kamu, wato wata uwarmu ta shigo mana wannan zaure a yau inda za mu tattauna rugujewan ɗabi'u a tsakanin al'umma. Shin me ke kawo haka? Amma a wannan lokaci zan gabatar muku da iyayenmu. Wato a farko in ce a mahaifiyarmu babba, muna tare da Hajiya Fatima Amin, barka da zuwa.
Fatima Amin. Barka ka dai.
Sai kuma mai gidan talabijin ɗin Tozali wanda a koda yaushe tana tare da mu, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar.
Barkanku dai.
Madalla. To, an ce wai ana wata ga wata. A kowane sati mukan tattauna al'amura ne da suka shafi wato al'amuran al'umma, tuntuma a ce 'ya'ya mata. To a yau za mu tattauna menene yake kawo rugujewan al'umma a wannan zamani. Ɗabi'u sun lalace. Za ki ga kuma addini da al'adan Bahaushe ba a saba ganin irin wannan ba. Ko me za ki ce game da wannan maudu'i na?
To a gaskiya ita rugujewar al'adu da kuma ɗabi'unmu ya ɗauko asali ne saboda akwai abin da ake magana na wayewar kai. Kin ga a da kai mage bai waye ba ake cewa ko kai bai waye ba, don haka mutane sun tsaya sun maƙale ma al'adu.
Eh, ƙwarai.
Idan aka tashi yaro ko yarinya ba a bari su fita daga cikin wani al'ada. Akwai wasu nau'in jerorin abubuwan da abun kunya ne idan ka yi zai shafe ka, ya shafi uwarka, ya shafi ubanka, ya shafi kakanka, ya shafi waye, za a karanta maka.
In aka aikata. Har ma zuriya baki ɗaya.
Akwai abin da ko an kashe ko za a yanka ka aka ce kai za ka yi tunanin wannan zuri'ar taka gaba ɗaya da za a tsitsine muku, a tsitsine maka, za ka ga ba za ka yi ba.
Ba za ka yi ba.
Kuma ko a ɓoye ne ba za ka yi shi ba, balle ma a bainin jama'a. Akwai magana ta barin addini. Yanzu shaiɗan ko shaiɗanu waɗanda suke ko kuma maƙarraban shaiɗan sun yi yawa a cikin
Foot soldiers.
Al'umma.
al'umma.
Haka ne.
Maƙarraban shaiɗan wanda bai bari mutane su tsaya ga addininsu, ko da addinin Islama ne ko na Kiristiyaniti ko ma wani irin addini ne.
Tunda kowanne yana da
Sai yawa sai aka ƙauyatar da addini. Sai addini ya zama wani ƙauyanci. Sai ya zama waɗannan maƙarraban shaiɗan duk abubuwan da suka fito da su suka jera suka nuna to wai shi ne daidai, shi ne wai al'adar da muka ɗauka, sannan kuma wannan shi ne in ma ba kai ba kai ka zama ba ƙauye ba ka waye ba.
shi za. Baka waye ba.
Kin ga wannan yana da matuƙar tasiri wurin ruguza
Ɗabi'u.
ɗabi'u. Ba ga yara ba, ba ga manya ba.
Ga manya.
Kuma abin haushin shine ba abin da ake yi domin a ga an daƙile waɗannan abubuwa.
Faruwan hakan. To wannan ya zama kamar laifin malaman addinin ne ko a tarbiyya daga iyaye ne ya samu matsala?
Akwai dukka kowa da laifi. Kowa yana da laifi. Ai kin ga malaman addini suna iya ƙoƙarinsu su faɗakar akan abubuwan da ya shafi littattafa na addini.
Faɗakarwa.
Ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka yi kaza. To amma wannan fargujewar ɗabi'un nan topic ne mai zaman kansa wanda ya kamata a ce sun zauna suna yin fatawa a kansa.
Kaza haram ne, kaza ba haram ba ne.
Na'am.
Da na Kiristocin da na Musuluncin. Dole ne a ɗauki abin nan. Akwai abin da idan ya zo dole a ɗauke shi a bashi mahimmanci, a shigar da shi lungu da saƙo ta ko'ina.
Muhimmanci.
Musamman misali, ki ɗauki fina-finai ko waƙoƙi.
Na'am, na yau da kullum.
Ya kamata duk waƙar da za a sakar wa al'umma, ya kamata a ce akwai wani wuri Da za a je a tantance.
Duk da cewa suna da wai hukumomi masu tantance wannan, kina ganin bai isa ba?
A'a, bai isa ba. Ai abin da ya sa ɓangare ɗaya in sun yi, ɓangare ɗaya ba su yi ba, ai ba daidai ba ne.
Mm, ƙwarai da gaske.
Yanzu me yayi amfanin? Yanzu misali ɓangaren mu Hausawa, sai aka tantance waƙoƙi, aka ce da kai waƙa wannan kalaman, wannan kalaman ba daidai ba ne, zai ruguza tarbiyya, zai ruguza al'umma, zai ruguza wane ne sauransu.
Mm. Mm.
To amma namu na kudu ba a yi musu wannan ba.
Mm.
Wanda yake son wanda mukarrabin shaidan ne ko kuma shaidan yana so ya duka abin nan ya bi ta kansa, ai ba zai ji wannan din ba, wancan din shi zai je ya ji.
Shi zai ɗauka. Mm.
Ko ba ki gane ba? To ai magana ake yi ta wannan gaba ɗaya system kenan, kin ga ɗaya kenan.
Mm, ya lalace.
Sai na biyu kuma ki zo sai ki ce to mu oke, tunda duk duniya ma ga yanda suke, amma kai Bahaushe musulmi, da kake da wani, kake da dokokinka da kake son abi, to ta ina ya kamata a fara?
Mm. Saboda kana da dokoki. Mm. Mm.
Daga ina, wani irin waƙoƙi 'ya'ya suke ji?
Mm.
Kuma su waye suke rera musu waƙoƙin? Wani ina fina-finai kake bari 'ya'yanka suke gani? Kuma ta ina za ka iya shigowa ka daƙile wasu abubuwa? Kafa kuma mu manta cewa duk inda yaro ya girma ya kai wani matsayi, ya kai shekara 15, 16, akwai kuma fa abokanansa. Da idan abokanan nan su a gidansu an bari a ji wannan a yi wannan, ran da naki ɗan ya tafi ya je can, wannan ne zai ba shi sha'awa, tunda makarraban shedan suna fa yawo.
Sa'o'i. Mm. Suna yi. Mm.
Kin gane? Don haka ai idan yanzu a gidana na hana a ji waƙar batsa, in an can gidan ba a damu ba wani irin waƙa ake ji, in ga in ɗana ya je ko ƴata ta je, za ta ji waƙar batsa.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Mm.
Idan yanzu misali, idan yanzu ɗa ya zo daga wani gida, na ji yana yin kaza ya kaza, na ga ai ba ɗana ba ne, ba ruwana, ba sai na yi magana ba, ai zai tafi gidansu.
Tarbiyya. Mm.
To na manta fa da ɗana zai tafi gidan nasu, amma bai tafi da shi ɗan nawa a gidansu da kafarsa ba, ya riga ya bar masa saƙo.
Mm. Ya bar mishi saƙo, ko wani guzuri.
Haka ne.
Mm.
Ko ba haka ba?
Ya bari.
So duk waɗannan abubuwan yadda na gaya miki, akwai magana ta ƙin bin addini da kuma magana ta culture, waƙoƙi da fina-finai, wanne ne muke iya gani wanda kuma muke ganin ya yi daidai, saboda kawai wasu suna yi su haka suke, sai ka ce wai kai ma dole yau, saboda wai babu wani consequence, wai babu wani consequence, babu wani abin da zai faru, saboda ba wanda isa yi wani abu akai.
Mm. Addini. Mm. Mm. Sai ka ga kai ma kawai eh, saboda zamani bari kawai ka yi. Mm.
Ya kamata a ce akwai wasu ka'idoji da za su iya kula da wannan.
Mm. Na'am.
Ki duba ki ga kamar irin su Korea, ko in kina kallon fina-finan Korea, ba za ki ga wani shaƙiyanci ko iskanci ko wani abu ba, babu shi, saboda sun riga sun saka ka'idoji.
Ƙwarai. Fina-finansu. Mm. Mm.
Korean film sun fi dubbanni nawa suna yawo, ba fa za ki ga wani baɗala ko wani abu a cikin fim ɗinsu ba.
Mm, ƙwarai da gaske. Mm.
Ko za ki ga wani abu, za ki gan shi ɗan kaɗan ne.
To a yanzu bari mu je ga barista mu yi magana akan dokoki. Kina ganin cewan kamar yadda ita Hajiya Fatima ta faɗi, kin gani ta ɗauko akan addini. Mutane sun ƙaurace ma addini, kuma mun zo akan ya kamata a ce yanzu da ta yi misali da ƙasar Koriya, kin ga suna da dokokinsu. Ke kina ganin akwai wata doka a Najeriya da za ta iya ayyana hakan kuma a ce ya yiwu?
To za a iya sa doka, akwai dokan ma ai ko? Amma kamar yadda ta faɗa shine idan Arewa ta yi doka, kudu ba ta yi irin dokan ba.
Mm. Kudu.
Kuma kin san me? Nigeria is cosmopolitan, ƙasa ce wanda akwai me ake kira yare kala-kala, kuma kowane yare yana da irin nashi tarbiyya, ko ba gaskiya ba.
Mm. Mm.
Kuma bayan tafiyan Turawa, ko ba haka ba, Turawa sun zo Nigeria, sun zo da culture su, sun koya wa 'ya'yanmu culture su. In kika dubi wani education process, kika dubi wane ne, duk cikin koyawa yara abubuwa ne.
Mm.
So sun zo da nasu culture ɗin, amma abun alfahari shine da suka zo tafiya, ko ba haka ba, Arewa ta zauna da culture ɗinta. Saboda me? Saboda mu dama muna da addini, ko ba haka ba, akwai addinin Musulunci, akwai addinin Kiristanci, su ma dai can suna da addinin Musulunci da addinin Kiristanci, amma namu tafi ƙarfi.
Mm. Mm. Mm.
Kuma namu addinin da culture ɗinmu sai ya kaman ya tafi daidai.
Mm. Suna da kamanceceniya.
Kin gane, suna da akwai abubuwa da yawa da zaki ga culture ne kuma kaman addini, addini ne kaman culture.
Mm. Mm. Mm.
Kin gane? So saboda haka da bayan tafiyan Turawa sai kudu tafi Arewa Ɗaukan ɗabi'un Turawa wayewa kenan, ko ba haka ba?
Mm.
Abin da za ki gani a arewa ki ce la haula wala quwwata, a kudu normal ne.
Mm. Can ba komai ba ne, man shafawa ne.
Ko yanayin saka kayanmu in kika duba a kudu da na arewa ba ɗaya ba ne.
Mm.
Kin gane? So mu muna da namu culture da addini da lokacin bayan tafiyan su colonial masters da suka zo suka yi colonizing ɗinmu sun bar mu da shi.
Mm. Mm.
Kin gane? Amma kamar da Hajiya Fatima take ta faɗa, zamani yana ta zuwa. Zamani dama yana kawo canji. Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske. Mm.
Ko an wayi kuma gari yanzu. Tana maganan musicals, tana maganan fina-finai, ko ba haka ba?
Fina-finai, yanar gizo da sauransu.
To ba ta yi maganan yanar gizo, shine nake so na ƙara.
Mm.
Kin gane? Yanzu kin ga yanar gizo for example. Shi yanar gizo ne yanzu for example TikTok. Idan ka ɗauka ka danna, duk abin da ke faruwa a duniya za ka gani.
Mai kyau da mara kyau.
Eh, ta shigowa.
Da mai kyau da mara kyau.
Mm. Na'am.
Social media kenan. Duk abin da ke faruwa a duniya kika ɗauki TikTok, kika ɗauki Instagram, kika ɗauki me free da information sai a TV.
Sai ka siya.
So in a TV ne za ka iya determining menene ɗanka zai gani, menene ba zai gani ba. Akwai ma za ki ga age control.
Mm.
Wannan fim ɗin ɗan shekara 15 ne zuwa ƙasa, shekara 13 ne zuwa ƙasa, shekara, kin gane?
Cartoon. Mm. 16, sha Mm. Akwai bambanci.
So abin da ma yaro bai kamata ya kalla ba kawai wannan age control ɗin za ka saka and you control abin da yaro ya kamata ya kalla da abin da bai kamata ya kalla ba.
Mm. Mm.
Kuma kamar musicals, za ka iya banning kallon music channel gaba ɗaya. Da Channel O ne in kin tuna shi ne inda za ka ga music kala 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 ko?
Mm. Za ka ga waƙoƙi iri-iri.
To za ka iya cewa kai a gidanka ba za ka kalli Channel O ba, ba sai an kalla ba sannan a kalli music in banza.
Mm. Mm.
Kin gane? So za ka iya banning kuma kamar a ce sauti ka ce ai wa'annan sautin ba ka son yaran ka su ji. To amma an waye gari because of social media.
Mm.
Ko ba haka ba? In har za ka bar ɗanka ya samu access to waya, to control ɗinka kaɗan ne.
Mm.
Ko ba haka ba? In har za ka bar shi yanzu fa a gida za ka iya kamar ka sa Netflix. Tunda yanzu sai ki ga ma mutane ma ba kowa ke kallon DSTV ba. Ana kallon Netflix.
Mm.
Movie ne akwai Netflix for yara, akwai Netflix na manya, akwai na me.
Tafi da gidanka yanzu. Mm.
Shi za ka ɗan iya controlling ka ce okay Netflix na yara. Kuma bari in gaya miki wani abu ma da baki sani ba. An waye gari ko da a ce fim na yara ne cartoon ko wani abu idan baka sa ido ba abin da za ka koya wa ɗanka a cikin cartoon ɗin nan abun tsoro ne.
Mm. Daban ne. Mm.
Ni na taɓa ganin wani cartoon ana promoting ita actress ɗin cartoon ɗin as lesbian.
Ni ma na gani.
Kuma cartoon ɗin yara ne. So iyaye dole ne su ringa saka ido. Kin gane? An waye gari zamani ya canza kuma wannan abun ana ganin dama an ce media is power. Media ɗin nan is power. Har yau a duniya controlling ɗin duniya da kika ga 'yan Isra'ila suke yi ba da komai suke controlling duniya ba sai da media. Saboda suna da stronghold a media. Duk wani media house da kika ga ya ci gaba a duniya ki je ki bincika waye ne suka yi setting ɗin shi. Ko ba yau suka yi ba. Ya daɗe abun suka yi setting ɗin shi up is well planned and well orchestrated. Kin gane? So sun san meye power media. Saboda media abu ne wanda zaka iya canja wa kowa tunani da shi. Yanzu da idan aka ce miki mutum ɗan daudu ne ko kuma mutum gay, kin san akwai difference between ɗan daudu da gay.
Mm. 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 Mm.
Ɗan daudu mai shigan mata ne, ko
Ƙwarai. Mata, eh.
Yana maganan mata yana
ba haka ba? Gay kuma mai
Mm.
ƙarairaya.
kwana da maza.
Mm.
Namiji ne mai kwana da maza. Ɗan daudu kuma mutum ne wanda yake son sa kayan mata, yana son magana kamar yana ɗabi'u, yana yin ɗabi'u kamar ma ba lallai ba ne shi yana kwana da maza.
Mm. Mm. Cewan shi gay.
Zai yi, za ki ga ɗan daudu har da mata da 'ya'ya, mata ma biyu uku da 'ya'ya.
Mm. Mm.
Kin gane? So amma da idan aka ce miki mutum gay ne ko ɗan daudu, za ki ga ana fita mamaki.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ana zuwa ana kallon shi irin la ɗan daudu ne, a'a la gay ne. Me an waye gari?
Bai fi shiga ƙwaya ɗaya ba ma a gari.
Ya zama man shafawa.
Bai zama komai ba.
Mm.
Society ɗinmu mun san Allah ya hana, mun san addini ya hana, mun san ba daidai ba ne, amma mun kai wani matsayi a society saboda me yasa?
Mm.
Saboda we are medially brainwashed.
Mm.
Abin da kullum kake gani, yau ka gani, gobe ka gani, jibi ka gani, duk tun kana bashi mahimmanci kana ganin abun damuwa ne, za ka kai level ɗin da in ka gan shi yanzu for example kamar kashe mutane da ake a Najeriya.
Mm.
Da idan an ce an kashe mutane, Boko Haram sun kashe mutane ko an ga gawa ɗaya, especially lokacin da aka fara Boko Haram ɗin nan abun mugun tashin hankali ne.
Ko ka in ga gawa ɗaya. Mm. Mm.
Balle ma ka buɗe wasu social media ka ga gawaki, ka ga meme, hankalinka zai tashi, kana tunanin me gwamnati za ta yi a kai, menene zai faru, kaza ya kamata a ɗau mataki.
Mm. Mm.
Har an waye gari irin waɗannan news ɗin sun zama ba komai ba. To yanzu haka abubuwa ɗabi'u ta banza.
Kin gane, take son ta yi ta riga ma ko kuma ta riga take son ta yi tasiri a society ɗinmu, sai ki ga mutane suna koyi da ɗabi'u da ba namu ba ne.
Ta yi tasiri.
Wai sai ki ga wai mutum shi da matarsa suna sex video. Eh, an wayi gari mijinki sai ya ce miki yana son ki masa sex video. Wayan na ya manta abun nan fa a cikin wayansa take. Wayan sannan za ta iya faɗi, za ta, saboda turanci ne yayi. Kin gane? Kuna kallon kanku kuna yi. Abin da turawa suke ba irin abin da aka ce bayi sunanta ta yi first video da ya sa ta zama famous, Kardashian, mai sunanta Kim Kardashian. Ai first appearance ɗinta a public sex video ne ta yi da ƙanin Brandy. Kin gane? And bayan sex video nan ta zo ta zama star. Ba nuna bayan sex video nan ta samu ci baya a rayuwarta ba.
To wannan bari mu koma ga
Ci gaba ta samu a rayuwarta. So shine abin da ke kawo question ɗin, ai ban ansa tambayan ba. Background nake baki.
To.
Ko ba haka ba? Kina tambaya ne ko akwai abin da gwamnati za su iya yi ko da akwai abin da gwamnati ba za su iya yi ba. Abin da gwamnati za su iya yi shine idan muna son mu kawo canji a society mu, the question shine first, is government interested in changing the society?
Tana ma da sha'awa.
Tana da sha'awa na canja yanayin society? Is government interested a inda ake samun irin wannan mai ake kira taɓarɓarewan ɗabi'u?
Ɗabi'u.
Gwamnati tana da interest a checking ɗin shi, tana da interest a wani. Kisan ba fa shi kaɗai wai a ce ana ganin wai iskanci da batsa da waye ba ne taɓarɓarewan tarbiyya. Har da su bandit da Boko Haram ɗin nan duk ciki ne, duk cikin rashin tsoron Allah ne.
Duk tarbiyya.
An waye gari ba ɗauki addini komai ba. Da Allah ya ce idan ka kashe mutum a kashe ka, kuma in ka kashe mutum kaman mutum ɗaya kaman ka kashe duniya ne. Kin gane? Inda kana da wannan fear ɗin, kai kana da addinin, kana da wannan mai ake kira addinin a cikin ranka, ka san idan ka kashe mutum to in ka mutu wuta za ka shiga. Ko ba haka ba? To amma yanzu mutane ma an wayi gari yanzu in kina ga inda irin inda 'yan bandits ɗin nan suke magana, inda suke bidiyo, inda suke kashe mutane, ba su ma damu da repercussion ɗin action ɗinsu ba.
Ko a jikinsu.
Kin gane? So ba wani maganan Allah a ciki. In za su mutu shiga wuta ne ko ba za su mutu shiga wuta, wannan cup of tea ɗinki ne. Su ba su ma damu da shi ba. Kin ga addini ma a zuciyar mutane ya taɓarɓare. Kin gane? So gwamnati in tana da interest, kamar yadda Hajiya Fatima ta faɗa, ta ce malamai. Kin gane? Because in za ka kawo canji a community ne, first of all mu nemi menene muka yi wrong a community ɗinmu, ya aka yi muka sake har muka kai wannan matsayin.
Har muka tsinci kanmu.
Ko ba haka ba? Shi za mu koma grassroots, aka ce mai ake kira status quo. Ko ba haka ba? Foundation ɗinmu ne ya taɓarɓare.
Na'am.
To dole ne a koma daga foundation. A'a, malamai ne, sarakuna ne, shugabanni ne, gwamnoni ne, institution ne, da waye da waye, a tabbata an tantance abin da ake barin 'yan Najeriya suna gani. Be it yara ko manya. Saboda shi impact ba akan yaro kaɗai yake ba. Media impact zai yiwu tun da aka haife ki baki taɓa ganin TV ba ko baki taɓa ganin social media ba, sai da kika kai shekara 30 ko 40 kika fara ganin shi, zai iya tampering da ideas ɗinki.
Sai ka yi ƙara'i.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kika ga abin da ke faruwa a duniya. Na taɓa baki labarin wani malami ai aka ce mai gidan shi ya ɗauke shi ya kai shi Saudi, ya kai shi America, ya kai shi ina, ya je America ya ga namiji da namiji suna hugging. Ya je France ya ga abubuwan da ake ga mata suna yawo daga su sai ɗan pant. Ya gama duk da ya dawo Najeriya. Sai kawai aka kira malam ya zo ya kira sallah a masallaci, kwana biyu ba ga malam ba. Da Alhaji ya je sai ya samu malam yana kwance da kwalaben giya. Alhaji ya ce, "Malam ya yi?" Ya ce, "To." Ya ce, "Alhaji, ai wuta ta cika." Waye ne za saka a wuta?
Kin ga shi ma wannan ai ƙarancin ilimi ne.
Kin gane?
In ban da ƙarancin ilimin shi.
Wuta ta cika saboda ya ga duk abubuwan da ake a duniya. Ya ga shi tun da aka haife shi, ya ce tun da aka haife mu sallah muke da bautawa Allah. Duk abin da Allah ya ce a bari muna bari, abin da Allah ya ce a yi.
Haka ya isa.
Ya ce na je kuma duniya na ga duk wa'ancan duniyan gaba ɗaya duk abin da Allah ya hana shi ake yi. Kin gane? Abin da Allah ya ce a bari shi ne ake yi. Ya ce to don haka in aka saka wa'ancan a wuta ai shi ba shi da space a wuta. So wuta ta cika. So wannan is just a joke. Ba lallai ba ne ya taɓa faruwa, amma dai labarin na nan a public domain. So kin ga dole ne a duba foundation a ga yaya za a yi a gyara wannan foundation ɗin.
To Hajiya Fatima, dangane da abin da barista ta ce ya kamata a ɗauki matakai da za a daƙile wannan ta'asa ko in ce taɓarɓarewan ɗabi'u da ya addabi al'ummarmu yana ci kaman a wutan dare. Wani hanyoyi kike gani ya kamata a bi tun daga ta ce dole ne a koma A fara daga ƙasa, daga foundation kenan ko? To ya kike ganin za a fara wannan al'amari?
Ni bana ganin abu kala biyu ne. Akwai abin da idan an so, kamar national orientation ne da kuma saka dokoki, Constitution. Ana iya koma a gyara abubuwan nan, a haɗu da duka sector. Idan ana so a yi gyara a ƙasa, ba duka malaman addinai ake tarawa ba, da manya da malamai da wanda da iyaye da su ake zama a fito da matsala, a ce gashi, kowa ya ba da contribution ɗin shi. Sannan a nemo hanyoyi, a nemo lauyoyi su zo su saka doka ɗaya, biyu, uku, kaza da kaza da kaza da kaza.
Yadda za a
Legislation.
A yi legislation, a yi komai a kai. Ai wannan za a iya yi in an so. Kama ta yi tambaya, ta ce tana gwamnatin tana so ta yi, tana shirye.
Tana shirye? Eh.
Kin gane ko? To amma yawa, to amma ki ma manta da wannan.
Yana ma cikin damuwanta.
Duk shi fa rayuwa ɗan adam kullum abin da Allah Ubangiji yake so mutum ya yi wanda yake da dama. Shi yasa aka yi a hadisi ma an ce idan ka ga abu mara kyau, idan za ka iya gyarawa ka gyara, in ba za ka iya gyarawa da bakinka ba, ka yi da hannunka, in ba za ka yi da hannunka ba, ka yi da zuciyanka, ko ba haka ba?
Kai kai da zuciya.
To waɗannan gyarawa da bakin da hannun da zuciyan ana yi?
Ba alama.
Inda a ce kowa yana gyarawa.
Kin gane? Inda ana yin wannan ɗin, abin ba za a
Ko da ba za ka kai inda aka kai ba.
Akan kowane mataki
kai inda.
Eh, exactly.
inda ana samun ana gyara.
Yawwa.
Kin gane? Kamar a gida ne, kina da ƙanne. Misali sai kika yi aure, sai aka kawo miki ƙannenki mata ko guda biyu ko uku ko guda ɗaya. Sai kika ga ta fara ko ta shan balaga, ko ta fara yin wasu abubuwa, ko ta fara ɗauko wasu fitintunu. Me kika yi a kai? Kin yi mata faɗa? A'a, kin hana, kin yi duka, kin yi wane ne, kin ƙi, ko kin kirawo 'yan uwanku, kin
Kin yi nasiha da dai sauransu.
Ko kin gaya mahaifiyan.
je kin samu mahaifiyarku da babanku kin ce ga abin da ake yi, ko kin waye, kun taru kun hana, kun daƙile a cikin familin ku. Kin san wasu ba za su yi haka ba. Abin da yake faruwa, ko kin ƙi ɗin, ba kya so, kin yi iya nakin, sai kika ga ya kamata ya je gaban manya zancen. A gaban manyan nan da kika je, to a nan ma za a iya haɗa kuma da ita. Wani shaiɗanin ko shaiɗaniyar ko anti ce ko uncle ne ko waye, don me yasa za a sa ki a gaba a matsa miki? Ko ba haka ba ne?
An samu ɓata gari a cikin dangi.
Yauwa. Kuma shi dama irin wannan, idan mutum yana son ya aikata fitina ko wani abun nan, ai mutum ɗaya kawai yake jira ya bashi wata kafa. Bari in gaya miki, duk gidajen da kike gani a da yaransu da wane ne ɗinsu da tarbiyyarsu, waye su dukkansu gaba ɗaya manyansu sun haɗu a tarbiyyar nan ne. Idan ka kuskura ka yi shaƙyanci ɗaya, kowa ne yake taruwa haƙiƙa a nuna maka waye, so kai kuma baka da mafita, dole ka haƙura.
Dole ka haƙura ƙwarai da.
Kin gane? To amma idan ya kasance ke kina yi, kina tufkewa, wani yana warware miki, to kina da aiki.
Ana.
Sai an zo sai kina magana ma ba a ma sauraron ki, saboda kin zama mara hankali, kin zama wai ke ce ke baki ma waye ba, kin zama old school, baki san ma me ake duniya take ciki ba.
Yawwa. Yawwa, baki san me ake ciki ba.
Ya za a yi a zamanin nan wai har yanzu wai akwai wasu a cikin system da suke cewa ai yaran zamani ne, sun yi accepting wai sai an yadda wai zamani ne, yaran zamani ne,
To
Zamani ne ya
an yadda
don haka a
kawo.
komai, an yadda kowa ya abin da ya yi.
bar su su ci abin da
Maganan nan zamanin nan har ta shiga cikin ɗabi'an matan aure ma. Me ya haɗa aure da zamani?
Babu.
Saboda shi aure ai yana da ƙa'idojinsa, abubuwan da ya kamata ka yi.
Ko ka yi ne ko ka fita daga ciki.
Ko babu zancen zamanantar da aure, kamar yadda ke cewa miji da mata su zo suna wani sex videos. Ta ina? Ai ba daidai ba ne. Sai dai kawai yadda wayewar kan ne ta zo ta haɗu da
Jahilci.
Da zamani.
jahilci da zamani da kuma rashin tsoron manya da rashin tsoron addini.
Da zamani. Ba wai ba a sani ba ne. Ni fa ina son ki san mutanen da suke yi ba wai ba su sani ba ne. Sun sani.
Sun sani.
Wallahi duk mutumin da yake
To alkunya ce ta yi karanci ko menene? Sabida idan kika duba ai ko banda addini, al'ada ta Bahaushe akwai alkunya.
Ai a kowace al'ada ma akwai mutunci, akwai abin nan. Kin gane? Kamar yadda Maimuna ce magana ne. Kin ga wannan wayewar kan da muka ɗauke shi ya wuce limit, ya wuce akwai ya wuce gona da iri.
Gona da iri.
kin ga shi kamar a ce yanzu shi wayewar kai ko ba abin da mutane suka ɗauka as wayewar kai ba lallai shine wayewar kai ba. Akwai wayewar kai da yana da amfani yanzu, for example a ce education, ko ba haka ba? Kin ga education wayewar kai ne shi ma, ka san an zo da sabon ideas dama shi duniya, ko ba haka ba? Ko a musulunci ai an ce ka nemi ilimi beyond, ba wani ilimi ba shi da limit, ko ba haka ba?
Limit.
So Ilimi, neman ilimi, ka ƙara sanin duniya, ka ƙara sanin ilimi, ka ƙara sanin shi wayewar kai ne.
Farilla ne ma.
Amma ka ɗauki ɗabi'an da ba naka ba, ko ba haka ba, wanda kuma ka san yana da lahani akan ɗabi'anka. Kin gane? Ka ce wai shine wayewar kai. Saboda kawai kana ganin kana da wannan complex ne. Ni I find it, I see it as complex, inferiority complex. Shi duk abin da Bature ya yi, kana ganin shi ne wayewar kai. Kai abin da da ka sani, abin da da aka koya maka, ko kuma abin da da yake cikin culture ka da addininka, kana ganin ƙauyanci ne.
Ya zama ƙauyanci.
Shi yasa za ki ga iyaye, za ka ga 'yarki tana wani abu wanda kin san Musulunci bai yarda da shi ba. Ɗabi'anmu na Hausawa bai yarda da shi ba, Christianity bai yarda da shi ba. Saboda in za ki maganar Musulunci a Najeriya, ki maganar Christian, babu addini, Musulunci ko Christianity, wanda baya koyar da ɗabi'a mai kyau.
Da tarbiyya. Mm.
Ɗabi'a da tarbiyya mai kyau, duka waɗannan addinai guda biyu da muka yarda da shi, sai dai wayansu addini kuma daban ƙanana ƙanana da ake da su a ƙasar nan. Amma dai waɗannan addini guda biyu da kika sani suna koya wa mutum tarbiyya. Amma wai sai ki ga yaro, ke kika haifi yarinya, ke ba haka aka tada ke ba. Ko ke kika haifi yaro, ke ba haka aka tada ke ba. Amma idan yana abun da kin san ba daidai ba ne, sai ki ce a rabu da shi.
Kuma zai cutar da shi.
Ai zamani ne, in ya girma zai bari. In ya girma zai bari.
Kuma an ce shi shuki tun yana ɗanye ake.
That's a foundation ɗinsa. To yawwa, in kina son ki sa wa yaro ɗabi'a tun yana yaro, za ki sa mai tarbiyya mai kyau. Tarbiyya irin na addini da na culture, ko ba haka ba, har ya tashi da shi. Tarbiyoyi masu kyau, especially na addini. Kin gane? Saboda akwai waɗansu cultures kuma da za ki ga su kuma they are not really in tandem, ba daidai suke da addini ba. Ko ba haka ba? Amma tun da in ka tashi kai musulmi ne ko ka tashi kai Kirista ne, akwai ɗabi'u. Ko ba haka ba? Yanzu ko Christianity fa bai yadda ka saka riga da bai kai ya wuce gwiwa ba.
Gwiwa ba, ƙwarai.
Ko ba haka ba? Amma sai kiga mutum yarinya ta saka miki mini skirt da boob top. Kai sai ka ga a ranar auren mace ma wai ta saka boob top. Rabin jikinki a buɗe, kin saka mini skirt, an ce zamani ne. Iyayenki har a barki ki fita ko kuma ki samu transparent, akwai wani ba transparent ba, nude. Sai a ɗinka miki riga da nude. Ko ba haka ba?
Wani in ya gani zai ga kamar fatan jikinka ne.
Wannan nude ɗin nan yana nunawa kamar fatan jikinki ne. So kina ma son ki ba mutane impression ko da ba fatan jikinki ba ne, fatan jikinki ne, because that's the impression of nude.
Don wani ma bai cika ganewa ba sai ya ga kamar.
Wai sai ki saka shi a wedding gown ɗinki, ki je ki tsaya da abokanan babanki. Ko ba haka ba? A reception kina tsakiya da ke da mijinki da abokanan babanki, kina ɗaukan hoto da su, su suna zaton baki da kaya, ɗan rigan nan ne a jikinki. Ko ba haka ba? Mamarki kin fito daga gida ta ga kayan wedding ɗinki na watakila ma tare da ita kuka je wajen designer da ya ɗinka wannan rigar. Za ta ce a'a, in ta gan shi zamani ne, ko wata ta yi magana ko wata ƙawarta ta yi raising, sai ta ce a'a, ai haka ne yanzu, abun zamani ne, yaran zamani a ba su.
Haka ake yi ma za mu.
To irin waɗannan abubuwan ne ya kawo mu yanda muke, wajen da muke yanzu, saboda duk abin da ya kamata mu gyara. Kin gane? Abu muna gani ya kamata mu ɗauki mataki a kai mu gyara. Mun san ba addini ba ne, mun san ba al'ada ba ne, a'a mu gyara, wane fa ba za ki yi kaza ba.
Kuma ba al'ada ba.
Sai mu yi shiru saboda mu wayayyu ne, mu 'yan boko ne, mun yi makaranta.
Ai kin san
So irin wayannan abubuwan we oversee it, mun yi believing addini kanshi is dynamic. So wannan tun da zamani ne ya kawo shi, sai mu karɓe shi. Akwai abubuwan da zamani suka ya kawo wanda ya kamata a ce shi ne ya
Masu alfanu.
muka karɓa ɗin,
kamata a ce yaranmu sun zama very educated, sun zama technically savvy, sun zama computer literate, fasaha da su menene, shine ya kamata mu yi pushing 'ya'yanmu.
Fasahansu ya ƙaru da sauransu.
Ko ba haka ba?
musamman 'ya'yanmu mata.
So that 'ya'yanmu ma yauwa, so that ƙasanmu ma ta ci gaba. Kin gane? To maimakon mu yi concentrating sai muna koya wa 'ya'yanmu ɗabi'u na banza. Ko ba haka ba? In ɗanka ya tashi ya ce shi ne zai ringa bidiyo.
Ba koya musu muke yi ba.
A to muna supporting.
Ba support muke ba. Kin sani ne akwai ana kaiwa wani stage iyaye da iyaye suke jin tsoron ɓata wa 'ya'yansu.
Ha, to ai
Duniya ya zo
Kin gane?
lallai ikon
ƙarshe.
Ba koya musu ake ba.
Allah.
Na'am.
Kin gane?
To me ke kawo haka?
Abu ne kin san ba daidai ba ne.
Kina sai ki shiru.
Kina so ki hana. To amma kina tsoron ta ko kina tsoron shi saboda kadar kin san akwai wani irin soyayya tsakanin iyaye da wani, akwai wani soyayya da ba a buƙata, da ba a so.
Amma kina tsoron yara. Impossible.
Soyayyar da za ta hana ki ki zama uwa ko ka zama uba.
Ba za ki yi wa ɗa faɗa ba.
Kuma kin ji Bahaushe ya ce ai ka so naka duniya ta ƙi shi kuma ka ƙi shi.
Ko ka zama uba. To irin wannan soyayyar da yake hana uba ya zama uba, ya hana uwa ta zama uwa.
Na'am.
To yana da yawa yanzu a al'umma ya kasance ke kin san ba kya son a ga yarki tana kama da nude. Ke kin san a'a, abin da yarki take yi ko yanda yarki take yawo, yanda take dressing ko yanda take menene ko al'amuranta ba haka ba ne. To amma me kina ganin wai you have failed as a mother in kika yi mata magana za ta iya kin ke da kafin ma ki kwaɓe ta kin gaya kanki zan iya mata magana fa ta ƙi ji.
Kika kwaɓe ta.
Gara in yi shiru, ban san abin da zai shiga tsakaninmu.
Ikon Allah.
Bayan ke kuma ba tarbiyyar da ƙilan iyayenki suka
Ah,
Sannan kin gane, saboda yawanci mu ma iyayen zamanin ai muna kallon fina-finai da abubuwan zamani,
baki ba.
mu ma we are already brainwashed.
muna da wani impression cewa akwai wani, ko hira ake sai a ce ai akwai wani wuri da in ka je kai wani limit in ka tafi kada ɗanka ya maka bore ko ya bijire maka. So already wata ta ba da labari, wata ta ba da labari ko kin gani a fim ko wani abin nan ta zo ke kin gani a fim wani ɗa ki baki san cewa fim ba ne, script ne kawai, ɗa wacce ta masa magana ya babbale ta da masifa ya waye sauransu.
Kana tsoron ɗan. Ya bijire.
So ke kuma sai ki fara tunanin kada na zo in na zo yi wa mutum maganan nan ko na zo yi wa wani magana kada ya bijire min waye sauransu.
Sai a yi ta lallaɓa.
Wai dole ke sai kin yi daidai a idan ido, a idon yaro.
Ikon Allah.
Da kuma idon duniya wanda suka yarda da zamani.
Babu, a'a, a idan yaro, a idon yaro ne kike son.
A idon duniya ta ina ne? A idon yaro.
Ai ɗan kake gani shine kin san as a mother, ni I always said it, as a mother ko dama akwai wannan ƙarfin soyayya tsakanin uwa zuwa ɗa.
Kake pleasing. Weakness ne ai wannan.
Ba fa dole ba ne tsakanin ɗa da uwa. Kin san mu iyaye mu ne masu tukunyar soyayya.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane?
Akwai abin da ke ba za ki iya yi ma ɗanki ba, amma shi zai iya miki.
Ai automatic love, ai automatically uwa ce take son, iyaye ne suke son ƴaƴansu.
Na cuta da wani.
You understand? Su ƴaƴa bai zama automatic ba, za ki haifan ƴaƴa 10, bai zama automatically wai su ji suna son ki ba.
Kowa da halin shi.
Akwai iyayen da ba sa son iyayensu. Sun fi son in sun ga wasu iyayen ma suna wishing da ma waɗannan ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma ke ɗa ko yaya yake, in dai naki ne naki ne, ba ma kya wani wishing. Nakin nan kike so.
Duk lalacewan shi.
To akwai wani abu da yake transferring tsakanin uwa da ɗa. Especially idan ɗanki ya fara waywardness, ya fara canja ɗabi'un da kika koya masa saboda peer pressure. Idan suka kai shekara 15, 16, 17, 18 ɗin nan, wani za ku 16 ƙalau. Amma da ya je 17, 18 sai kun fara takun saƙa, sai kin sa wandon ƙarfi. Sannan a wannan lokacin kun ga hormones ne, su kansu ba su san kansu ba. Suna ƙoƙarin su gane su a ina suke. Su ba yara ba ne, irin ni yanzu, ni yanzu ni ma adult ne.
Su suna ganin da big boys su ma adult ne.
Sun iso.
Amma kin gane ko wani siririn layi ne tsakanin yaro da babba. Kin san me? Ni as a mother na yi noticing wani abu. Akwai wani layi, yau ɗanki yana child, yana jin magananki, yana 100%. Gobe za ki waye gari, gobe ya zama wai babba.
Ya tsallaka wannan layin.
Eh, kin gane? Abin da kike iya gaya masa yau fa just one day ya gani, eh mama ne, ai wannan ne, wallahi zai gobe hormonal change, wani abu ya canja a kansa, kansa ya yi developing, ya shiga wani lamari na daban na confusion, sai ya ga kamar haka ba daidai ba ne. The only people da za su iya gane juna shine ɗan uwansa peers irinsu, saboda sun safi wannan cloud ɗin nasu ɗaya. To idan Allah ya taimake ki, ‘ya'yanki ba su samu wannan exposure ɗin ba, kila makarantar da suke zuwa ta irin local ɗin ne ba su gama, kin gane, da sauransu, ko kuma a unguwar da kuke,
Unguwa ne mai ɗabi'a mai tarbiyya.
environment ɗinku da tarbiyya da sauransu, za ki samu da sauƙi. Amma a wannan shekarun idan ɗa ya tafi a yadda al'ada ta ruguje, al'amuran ɗabi'u suka ruguje, yana tsallakawa yana shiga wannan point ɗin, sai aka yi rashin sa'a unguwarku akwai ɓata gari kuma yana fita.
Sai a hankali.
Kin gane? Shine sai ki ji sai iyaye su ce ai, sai iyaye su ce ai sai addu'a.
Labari ya canza. Hasbunallah.
Addu'an nan ya kamata ana yi. To amma akwai mataki shi ma da ya
Da dole a ɗauka.
Ya dolen doliya.
kamata a ɗauka. To amma again, yadda na faɗa miki ɗazun nan, ko kin ɗau matakin, idan akwai wani ɓangare da kuma da suke warwarewa, still kina da problem.
Yake warware miki. To masu kallon mu, da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku kusa ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muke tattaunawa akan yadda zamani wato ya dagula ɗabi'u da kuma wato al'amuranmu na yau da kullum.
Mhm.
Tare da ni a yau kuma, kamar yadda na gaya muku a baya, muna tare da iyayenmu ne da muka saba tattaunawa a wannan zaure. To bari mu je ga barista.
Mm.
Shi kunya ado ne tuntun ga 'ya'ya mata.
Mhm. Mhm.
Yawanci duk abin da ya faru, idan namiji ya yi wani abu, zaki ga ya zama kaman man shafawa har ma ya burge wani.
Mm. Eh, an ce wai iskanci a namiji gayu kwalliya ko?
Amma ga 'ya mace
Mm.
to akwai wani bidiyo da ke yawo da mutum zai aikata abu, ko da an ji labari wani zai dinga ɓoyewa, amma yanzu sai wani ya ga daidai ne, ko kuma wani ya zuga shi ya ce ka zo ma ka gaya ma duniya.
Mm. Mm.
Wani kan ma a fuskan duniyan ko a idon duniyan zai aikata abin da ya zama abu ne wanda har ka mutu ba za a goge wannan tabon a jikinka ba.
Mm.
To akwai wani bidiyo, kilan ke ma kin ga wannan bidiyo inda yake yawo, yawwa, wani babba ne kin ga.
Na gani.
To a ce wai irin waɗannan su ne shugabanni, wanda kin san yawanci muna duba ne ga malamanmu, shugabanninmu, iyayenmu.
Mm.
To a ce yau ka tashi a ce ubanka ne ya aikata haka ko mahaifiyarka ce, ta wani ido za ka kalli wannan?
Kisan abin takaici a wannan bidiyon guda biyu ne. Ni wanda na fara gani na ita matan da aka ce bidiyo inta ya fito, sex video inta ya fito. Ni ban taɓa ganin sex video ba. So wannan dai bidiyon da ta fito take cewa eh lallai ita ce a cikin bidiyo, ta kuma kawo wai dalilan da ya sa ta yi abin da ta yi, ta kuma cewa akwai wani sanata wanda shi ne yake sa ta take bidiyo, ta je ta kwana da mutane, ta yi bidiyo ta aika masa.
Kuma tana da aure.
Kuma tana da aure, ta ce mijinta ya san tana wannan bidiyon, kuma mijinta ta ce yana supporting ɗinta wai saboda shi he is obsessed. Allah ya ɗaura masa mutuwan santa.
To fa.
Don haka wannan abin da take yi, eh ta san ba daidai ba ne, shi yasa ma ta fito take magana, ta yi nadama ne. Amma ni abin da ya ɗaure min kai a wannan abun lamarin gaba ɗaya shine, to Allah ya kawo matan nan dai na fari, matar ma na aure ne, ba ma mata bace da take zaune zaman kanta. Kuma mijinta ɗan siyasa ne, ita kanta 'yar siyasa ce. Wanda take turawa bidiyon ɗan siyasa ce, wanda ɗan siyasa ne, wanda ta yi bidiyon da shi ɗan siyasa ne, ɗaya wanda ta yi bidiyon da shi ɗan siyasa ne. 'Yan siyasa su ne menene? Watan elective officers, mutumin da ya taɓa contesting office, ya ci zaɓe har ya je shi ko senate ko House of Reps ko governor ko menene menene.
Domin ya wakilci al'ummansa.
Yawwa, wakili ne na al'umma. So a matsayinka na wakili na al'umma, kai mutum ne waɗanda al'umma suke kallo. Sun ɗauki trust ɗinsu sun saka a hannunka. Kin gane? Bayan na kalli nata, sai shi mutumin shi ma ya yi bidiyo, shi wanda take zargi ko kuma wanda a cikin videos ɗin nata da suka fito akwai shi ma bidiyon nashi, shi former senator ne.
Ta bayyana sunan shi.
In fact ya ma zo a senator wannan karnin, ina jin kotu ta kore shi. Kuma kafin nan ma ya taɓa yin sanata a ƙasar nan. Wai sai ya fito yana bidiyo yana faɗin mutane da suka taɓa samun sex video, aka taɓa kama su a sex video, kuma sun je sun yi contesting a garnukansu sun dawo, wani kan ma governor ne, wani ma senator ne, wani mai trying to justify shi ma dun shi ya faru da shi kaman ba wani abu ba ne.
Daidai ne.
Ba abin da zai faru.
Eh, to wannan abun abu ne mai ɗaurewa kai, ɗaurewa mutane kai. Abun ya ɗaure min kai ni dai a matsayita na 'yar Najeriya. Saboda ko wallahi kin ga dai America ko ƙasa ce da ba na musulunci ba. Amma idan kai irin wannan abu,
Ƙwarai.
Ba za su baka wannan position ɗin ba.
ba za a sake ma baka irin wannan position ɗin ba, kuma za ka yi facing consequence. Ba wai kawai ne za ka yi ka fito ka faɗi abin da ka ga dama ka sha lafiya ba.
Ka sha lafiya ba.
Ta yaya kana ci kana mutumin da aka taɓa zaɓa har a matsayin sanata a Najeriya za ka fito ka yi justify?
Haka izgilanci.
Let's say ka yi bidiyon nan. Let's say baka sani ba bidiyon ya fita. Because in aka bi maganar matan, tana ma zaton shi ne ya sake bidiyo saboda ta ƙi ta yi abin da yake so. Ta ce ta je ta saki mijinta ta kama gida, ya ba ta kuɗi ta kama gida, da ta ƙi shi ne ya saki bidiyo. Ita a nata tunanin saboda bidiyon nan ita da shi suka yi bidiyon su. Kar ki manta matar aure ne, shi ma yana da aure, kuma an ce matarsa ma shekara 2 da suka wuce ta taɓa kama irin wannan bidiyo ɗin.
Ya aka yi?
Har ta ma matar magana. According to labarin allegedly, tunda ni kin ga lawyer ne, ba zan ce miki basically, because social media video da wani audio da wani menene, yanzu a zamanin yanzu ne AI, anything is possible.
Ko ba gaskiya ba? Amma idan wannan abun gaskiya ne, to abu ne mai tada wa al'umma hankali.
Hankali.
Saboda da a ce waɗansu ne can suka yi, kin gane? Sai a kira su a ce a yi musu faɗa. Amma waɗannan shugabanni ne, wakilai jama'a,
Wakilan jama'a
Mm.
wai su ne suka yi, suka fito kuma social media suna exchanging banters. Ko ba haka ba? Akan wannan bidiyo, wannan ɗabi'ar banzan da suka nuna, ita kin yi bidiyo, watakila ma mutane da yawa ba su ga bidiyon nan ba.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba? Amma yanzu ga kin fito social media wai kina justifying, kina faɗin reason ɗin da yasa kika yi bidiyo, kina faɗin me. Idan kina da ƙorafi akan bidiyo, akwai law enforcement. Ku je can law enforcement. Kin gane?
Mm.
Kawo shi cikin media, social media, menene na sada zumunta ya sa kowa ya gani.
Mm.
Yaranmu sun gani, wayanda suke social media, waɗanda ba su ma san an haka ya faru ba sun gani.
Mm.
Ko ba haka ba? Kuma impact ɗin shi a society shine abin damuwa. Yanzu magana da muke akan rugujewar ɗabi'a.
Mm. Tarbiyya.
Akwai wani rugujewar ɗabi'a da ya fi ka ga mace mai aure ta fito social media tana ba da justification akan video na sex da take yi?
Mm. Mm.
da mijin wasu
Take da mazajen wasu, ba miji ɗaya ba fa, mazajen wasu.
Da mijin wata. Mm. Mm.
Akwai wanda ta ce in ta je ta yi da su ma sai su ce su ba su son video, ya tura ta.
Mm.
Shi kuma ko yana using in videos ɗin for political abu ne, ya ringa blackmailing ɗin others ko whatever dai, oho. Kin gane? Amma ya za ka tura mace bayan kai kana video, ka yi video da ita, ka ringa tura ta kuma tana video da wasu.
Mm.
Kuma ta ringa turo maka. Wani irin tashin hankali ne ya wuce wannan? Ko ba haka ba? Ko kai musulmi ne ko kai kirista ne, wannan abun babu addini, kai ba society, a manta da addini, a manta da wannan, babu society da ta yi accepting ɗin wannan abu.
Mm.
Wannan abun ba daidai ba ne. Ka ba wa waɗanda suka zaɓe ka kunya, ka yi breaking ɗin hearts ɗin parents da suka fito suka yi layi suka zaɓe ka a matsayinka na sanata. Ko ba haka ba? Ya ka yi breaking hearts ɗinsu. Ta yaya? Mu da muke ganin ku wakilai ne, ku kai fa role model ne.
Mm.
The moment ka zama wani senator, ka zama wani member, ka zama wani chairman, ka zama wani mai, ka samu mukami a gwamnati, kai role model ne. Halinka ne waɗansu za su kalla, matasa su ce su ma suna son su girma su zama kaman ka.
Mm. Kamar kauman wane ƙwarai.
Sai kuma ka fito social media kana ce musu sex video ba a kanka aka fara ba, a kanka za a ƙare ba. Kana ma citing ɗin waɗansu examples ɗin waɗanda watakila wasu ma ba su san an taɓa yin haka ba.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mhm.
Kana citing ɗin shi a example, kana gaya wa mutane akan irin ba a kanka ba, kuma ba wai kana tunanin wannan sex video ɗin da wannan sex scandals ɗin da ya surrounds you ba zai hana
Kai kaman a daidai. Mm.
ba ma komai ba ne.
ka samun wani ci gaba a rayuwanka ba. Ba ma komai ba ne.
To kin ga aiko tarbiyan al'umma ya rugurguje, saboda ai tun daga wannan ya kamata ce ku ɗin da za ku zaɓe shi ya kamata ku sa ayan tambaya. To bari mu je ga Hajiya Fatima.
Wallahi.
Ganin cewan a maza da dama a wannan zamani da muke tuntun 'yan siyasa, za ki ga idan mace tana da damuwa, kamar a wannan labarin kin ga ya ce ta je ta kama gida har ya bata kuɗi. Wasu sai su ɗauki wannan dama cewa mata tana da damuwa, ko ya ko budurwa ko mai aure, sai su nemi su ci zarafinta saboda su kuma suna da abin da za su bata. Me yasa suke irin wannan al'amari?
Kamar ya cin zarafi.
Kwarai da gaske. A misali yanzu zaki ga ɗan siyasa kin zo mishi koko a ce wani masu hannu da shuni kin zo mishi da damuwa matsayinki na mace, kin zo ne kina neman madafa ba da wani dalili ba, amma shi sai ya samu wani abu tare da wannan kafin a ce ya taimaka. Kin ga ai wannan ya zama kamar cin zarafi.
Taimaka miki. Blackmail.
Eh, amma
Ke kika kai kanki ai ko?
ba haka ba ne. Akwai abin da kake koya daga kuskuren wasu, ba sai ka yi naka ba.
Kwarai da gaske. Wannan shine aikin hankali.
Akwai abin da kake koya daga halayya
Na wasu.
na wasu wanda za ka yi wa kanka ɗan ba, ka ce ni kam ba zan ma kai kaina irin wannan situation ɗin ba.
Har hakan ya faru.
An ce duk inda ka ga kwando ai ka ai ka san za ta zo da ruwa.
Kwarai.
Ko ba haka ba? A gaskiya, a gaskiyan lamari, right or wrong, daidai ko ba daidai ba, mata mun yadda mun saka kanmu a position ɗin da za a iya cin zarafinmu. Kin gane? Duk sanda mace ta ƙi ta tsaya da ƙafafunta, ta ƙi Ta samu wadatar zuci.
Contentment.
To fa in ta samu damuwa, idan ta je wurin wanda ta san dama za su taimake ta dan Allah, ai ta san su. Akwai wanda dama in kika je wurinsa neman kai damuwarki, kin san abin da zai iya faruwa.
Dama kin je ne yauwa. You are ready.
Mm.
You are ready.
Ƙila wakala, give or take, kin san akwai possibility ko
Mm.
You are ready. Gaskiya.
na wannan.
Mm.
Kin je ki da readiness ɗinki.
Duk matar da kammalalliya ce, idan ta je ta kai ta yi kuskure, ta yi mistake of judgment, ta ɗauka kai nagari ne, in ta
Mm.
Exactly.
je wurinka za ka taimake ta, ta ga ka yi mata haka da ido, ko ka mata wani waye, ko ka
Ta iske akasin haka. Mm. Mm.
Yauwa, ko ka bata waƴansu condition.
turo mata text ɗin banza, ai za ta yi blocking ɗinka ne, ba za ku sake haɗuwa ba
Mm.
Completely.
Mm.
completely.
Completely. Kin san ba wajen da ya kamata kike ba ne.
Mm.
Kin san kin yi mistake, ba wurin da ya kamata ki je ba.
Yauwa, kin san kin yi mistake.
In kin san darajar kanki, kin san mutuncin kanki, in ba ke ma kina so ki
Dama kin je ki ready for it.
Mm.
Kin san za a baki abin da kike so, amma ke ma za ki biya. Akwai wanda suka je su, Allah na tuba, kamar wannan matar social media ɗin.
Mm. Mm.
ɓacin
Da zuwanta ta san wajen wa take zuwa. Kuma ai ba yau suka fara ba.
Dama ita kan za mu ne ta can da mu je mu ai.
Ana maganar shekara wajen 2 ko 3 ake cikin abu guda ɗaya, ba yau suka fara ba.
'yan matan
Dama ta san menene, ta san me yake kai ta, ta san kuma me take samu daga gare shi, ta sani.
saurara ma into a shekara 2 ran da ta fara zuwa.
Mm.
To.
There is always a beginning.
Ƙaddara ma ya bata ba
Shine ai.
There is always a beginning fa.
tare da komi ba.
Kin gane? There is always a beginning point.
Mm.
Kina mace, matar aure, kina da matsala da mijinki, kila baya kwana da ke yadda kike so, kuma baya baki kuɗi, ko kina da problem, kika ɗibi ƙafarki kika kai wurin wanda kin san yana da hali zai iya kwanan da ke, sannan yana da hali zai iya baki kuɗi.
Baki kuɗi.
Dama problems ɗinki biyu ne. Kin je kika zo kika ce ni mijina ne wallahi kaga ba ma
Mm.
Ba mu ci
baya
Mm. Kaza kaza.
abinci ba, yara ba su koma makaranta ba.
ba eh, kuma ni yanzu ina da matsala ma baya saduwa da ni.
Mm. Ka kai kanka a faranti.
Magana ta ƙare. Kin gane?
Mm.
So yanzu idan ya taya ko ya ce zai miki kaza, ba ni number ki, a ina kike, ko kuma yaushe, okay, ki ɗauki kuɗi ya baki ya ce to ki zo gobe da ƙarfe kaza.
Mm.
Ai ke kin san magana. In dai kika ɗauko ƙafarki kika zo, wani kin ga ai zai baki kuɗin domin me?
Akwai dalili. Mm.
Domin ya ce miki ki zo gobe ko weekend
Ya jawo hankalinki, eh.
Eh.
ki same shi a wuri kaza.
Mhm.
Yauwa.
Idan kina da wayo kika ci wannan kuɗin sai ki
Mm. Ki
Sai ki gudu
goge ki gudu.
ƙara gaba.
fast money. Eh, cinye waras.
Yauwa, first money sai ki cinye, sai ki ware.
Cinye waras.
Eh, cinye.
In kika cinye na fari sai ki ware.
Ko ba haka ba?
Kafin a kai ga na a kai nan
Amma kika bashi number ki ta
Mm.
step.
kika bashi number kuma number ki ta gaskiya.
Kwaɗayi, eh, ko
Shine.
Maimakon ki ɗan yi missing number ko in ya ce ki
kwaɗayi ya sa ki ce. Mm.
Wallahi.
ba ki ya ce bai same ki ba, ki ce to
Mm.
Dama ki iya ba da
kila network ne yawa.
Mm.
lambar gaskiyan, kina dawowa ba dai alert ya shigo ba, sai ki sa number block.
Ki blocking, ki blocking.
Ba shi kenan ba.
Mm.
Ko ba haka ba?
Eh, sai dan kun haɗu a wani waje ya ce ke baki da kirki, ki yi shiru.
Duk baki yi wannan ba. Kika je kika tafi.
Mm.
Abubuwa ai da kin zo dama kin ya san kin zama nama. Akwai wani hira da muke yi da wasu samari, suka ce su ba matar da tafi musu sauƙin sarrafawa kamar mace mai buƙata kuma mai kwaɗayi.
Meat.
Hmm.
Haka ne.
Abu guda biyun nan.
In dai kina da buƙata kuma kina da kwaɗayi, to kin fi komai sauƙi.
Mm.
Kin gane? Zancen da muke yi shine ba na son a ce yadda kika faɗa wai mai matsayi ko ka je da taimako an ci zarafinka.
Mm. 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 Wasu.
Babu fa wanda zai ci zarafinka babu consent ɗinka.
Mm.
Haka ne.
Tunda ba fyaɗe aka yi miki ba.
Ba fyaɗe aka miki ba kam. Ba wai kama ki aka yi ba.
Ba kuma zuwa har gidanki aka yi aka miki fyaɗe ba.
Aka je aka ɗauko ki aka kawo ki.
Mm.
Ke fa kika ɗauko kanki, kika kawo kanki,
Da ƙafanki.
Mm.
kika faɗi buƙatunki, aka biya miki, aka biya miki.
Kuma kika ga dukkan alamu.
Kuma don renin wayau, kina son ki killing two birds with one stone.
Mm. Mm.
Wannan kin ajiye shi ya dinga biya miki buƙatu, yana baki kuɗi, kuma wai kina son aurenki, kina son mutuncinki da yayyen mijinki
Mm. Mm.
You can't eat your cake and have it.
da ƙannen mijinki da 'ya'yanki. Wai ke wai kin yi dividing, wannan shine real life ɗina, wannan shine the other life ɗina.
Mm.
It doesn't work that way.
It doesn't go.
Gaskiya wai an ce wai ƙarya fure take ba ta 'ya'ya.
Ba haka ba ne. Idan kika zaɓi mutunci, ki tsaya kawai a layin mutunci.
Mm.
Babu middle way. Ba middle point.
Idan kika tashi,
Ko auren ko ki bar shi.
Ko
idan kika tashi
Mm.
auren ko in iskanci zaki ki je ki can ki ƙarata.
iskanci, kawai ki iskanci.
Mm.
In kuma
Mm.
Wallahi idan mace ta zo min
aure zaki ki tsaya akan aurenki.
Mm.
ta fara karanta min, akwai wacce kwanan nan Ina Kano. Ta zo ta gaya min cikin halin da take ciki. Rashin ci, rashin kulawa, rashin kuɗi, rashin menene, rashin menene, menene. Kin gane? To the extent that mijin ma da suka rabu, sun rabu da mijin. Amma still saboda ba ta da self esteem, ba ta san me take yi ba.
Mm.
According to her, mijin ya ce shi ba wani saki, ita kuma tana ganin an yi saki uku. Still suna zaune a gida ɗaya.
Mm.
To the extent kina ji that ita sai dai ta fita ta bi ta yi buga buga, ta bi maza, ta bi waye, ta bi waye, ta nemo kuɗi ta ci da kanta, ta ci da mijin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gane? Mijin da you know.
Wannan kwamacalan wani irin kwamacala ne?
Sana wai ina son gaya miki the thing is me nake gaya mata? Cewa dan Allah dan Annabi. Wai she was trying to justify it cewa ita wallahi bata sani ba. Wai in dai magariba ta yi kamar an mata asiri sai ta ji kawai sai ta je gidan nan. Ita ba inda take zuwa ta ji ta ji daɗi ta kwana kamar gidan wannan mijin da ya sake ta.
Ah?
Mm.
Kin gane? Now
Tsaya dai yanzu, tsaya, tsaya, tsaya.
ki ci
Sheɗanki.
Tsaya, tsaya. Yanzu shi ya sake ta, tana zuwa tana kwana da shi, tana fita kuma tana kwana da wasu.
tana gidan, tana nemo abinci, tana nemo komai ta kawo mishi ta ci da eh.
Kuma tana nemo abinci, in ta kawo ta dafa masa ya ci, ya kwana da ita, ta kama hanyar ta kwana.
Yawwa. To barista, ina Yanzu kamar irin waɗannan mazajen ba ake ganin cewa su ma laifinsu suna da laifi mazan da
Kwamacala. Eh? Eh? Eh. A ai shi dama duk namijin da mace za ta kawo masa, bari zan ansa wannan sai ki ƙarasa.
Yanzu bari in kai miki point. Bari in kai ki
Duk namijin da mace ya bar al'amarin gidansa a hannun mace, mace ce za ta kawo masa ci, ta kawo masa sha, yana kwance.
a hannunta.
Kin gane? To ranan da macen ta yi wani abu, ba shi da hujja, ba zai ma samu audacity ba. Shi dama irin wannan maza
Ba sa samu.
Mm.
zuciyar shi ya mutu.
Mm.
Ba su ma samun audacity su yi questioning ɗin matansu saboda me? Sun ɗauki responsibility da Allah ya ba su. Sun sa a yanzu ki dubi wannan kwamacalan da ke faruwa.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Wannan ai shine kwamacala.
Mm.
Na ɗaya, ba aure tsakaninsu wallahi.
Koko da giya. An haɗa koko da giya.
Za ta fita ta je ta yi yawon banza, ta kawo kuɗi, ta zo ta ce da shi. Shi ɗin ma saboda sun rabu, sun ma yi saki uku, amma still saboda tana
'Ya'yan shi.
Jaraba.
soyayyar shi jaraba za ta dawo. Kin ga ita according to her, a nata tunanin she's eating her cake and have it. She still has him where she wants him.
Mm.
Uban 'ya'yanta.
Kuma uban 'ya'yanta where she wants him. Ita kuma tana da right ta je ta yi iskancinta a waje ta kawo. Kin gane? So gaba ɗaya abun ya zama kwaɓa.
Kuma when it comes to mutanen gari, inda ke gaya when it comes to mutanen gari da mutanen unguwa, kawai ana ganin miji da mata ne.
Ana ganin su yawa suna deceiving society, suna deceiving kansu, suna amma ai kana deceiving kanka, kana deceiving Allah ne?
Bayan su eh.
Ai you cannot deceive God.
Ina.
Now the real issue shine, kin gane?
Ko ba haka ba? Kuma wani irin rayuwa ne wannan? Wani irin ƙazanta ne wannan?
Abin da ni abin da nake so, what I told her shine, look, ke da kanki you have to break free.
Mm.
Kin san abin da mata da yawa masu aure waɗanda ba su ce ba kaza ba kaza ba kaza, kuma suna zaune a gidan mijin, kin san me ba su da shi?
Mm. Mm. Mm.
Ba su da courage.
Eh, most kin gane waɗansu ko in suka koma gida ba su da gata, kuma they are not empowered.
Most of them ba su da courage.
Kin sani ko mata da yawa, Hajiya Fatima, suna zama a gidajen
Ai abin da nake magana kenan.
Mm.
maza shi wallahi waɗansu
Mm.
Eh.
ba courage ba ne. Ko da courage ɗin na ɗaya, to for example, an miki aure a tun kina yarinya. Mijinki bai barki kin yi sana'a ba, baki sana'a ba, baki aiki, baki da any form of empowerment. Gidanku kuma can babanki ma yayi ritaya, yayi broke, shi ma manage yake yi. Ko ba haka ba?
Mm.
Gashi a nan kin haifi yara guda huɗu da kike mugun so, ke kika yi maganan parental love. Kina son wannan 'ya'yan naki. Baki san anything ko ƙuda ne da zai cije su baki so. To ke ga kinan kin zo in a situation kina da miji da baya iya providing.
Za mu zo ga.
Shi baya kawo komai. Ki je ki wajen ƙawaye ki roƙa a nan, ki roƙa a can, a ɗan ki ɗan yi ɗan ƙananan sana'o'i a gida ki ce da ku ki ci da kina tunanin yau, ko ba haka ba, duk lalacewar mijin nan naki, idan kika tashi kika bar gidan, kin gane, saboda baki da wannan independent ɗin, baki da wannan
Courage ɗin.
Mm.
wannan, ina za ki je?
Courage ɗin dai. That is the courage.
Kin gane? Ina za ki je?
Mhm.
Wataƙila gidanku ma ba ma space da za a ajiye ku. Kina da yara huɗu, yaran nan kuma ba kya nan ma baya ce da su. Balle a ce kuma in kika ɗauke su ina za ki kai su?
Amma
Kin gane? At least nan watakila akwai shelter da za ki iya ajiye yara huɗu.
mm.
Wallahi akwai matan da na sani ta ɗibi 'ya'yanta ta koma gidan iyayenta. Gidan iyayen nata four bedroom ne. Akwai ƙannenta da ba su yi aure ba, akwai waye aka ba su ɗaki ɗaya. Duk safiya gari ya waye kafin dare sai sun yi faɗa da mamanta saboda yaran nan guda huɗu sun zama liability to the family. Ita ba ta aikin komai. Kin gane? So wasu suna son su tafin, amma where am I going?
Kin gane? Kamar you are going from one problem ne to another problem, saboda baki da wanda za su ɗauka miki wannan responsibility. Ke kuma you are not empowered, baki iya komai ba, baki da hanyar arziki, baki da komai. So the best thing to do, ni dai a nawa tunanin, ko ba haka ba, dole ne ki zauna ki yi tunanin ya za ki improving ɗin rayuwanki.
Sai ki ga mata suna yanzu an kai situation din da wai saurayi na ne kai ko bazawari na ne kai, okay, mun yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to kuma kana neman zan ɗauko wata ƙawata in kawo maka, ita ma ina iya nemo wata ƙawar in kawo maka, saboda kai kana da kuɗi kana sallama ta.
Kwama cala.
Kin gane?
Kin zama masa pimp kenan.
Kin gane? Yau kina pimping, za ki ɗauko. To akwai situation ɗin da ƙawayen 'ya'yanki ma in kika ga mai kyau so kike ki bashi ya baki kuɗi.
Inna lillahi wa inna.
Akwai waɗanda suke kai nasu 'ya'yan. Kin fahimta? Sannan kuma the same mace, mijinta na aure in ya ce zai ƙaro mata, sai inda ƙarfinta ya ƙare a masifa da tashin hankali.
To Hajiya, ina mafita a gurguje?
Kin gane? To mafita zan ce, to kamar yanzu ita wannan situation ɗin wannan mata da ya sa muka yi reference. Kuma na gaya miki cewa ni da na ga tana ta an yi blackmailing ɗinta, an yi waye waye, mijin ne wasu su, ni fa as far as I'm concerned, na ganta kamar da hankalinta, ba mahaukaciya ba ce.
Ƙwarai da gaske.
Sannan na ganta kamar duk waɗannan abubuwan babu wanda ya saka ta ta yi dole.
Ƙwarai da gaske. Da son ranta ta yi.
Duk wanda ya zauna yana baɗala, ya ɗaga kyamara yana recording,
Gaskiya. Da hankali.
Ya san akwai consequence, ya san akwai ɓacin rana, ya sani. To amma duk abin da dama ka san the consequences ɗin, ka sani kai, ai ya kamata, shi yasa ya kamata ka dinga shiryawa.
Bata shirya wa hakan ba?
Sannan ni as far as I'm concerned, mata ya kamata mu dinga gane abin da an tura mu ne mun yi na dole da kuma abin da fa mu ma fa mun ba da contribution 100%, ko ba haka ba?
Mu muka kai kanmu.
Idan mace ta zo ta ce miki shine
The truth of the matter shine ko da bata kai kanta daga fari ba, all this thing wouldn't have happened. Shine dama ta kai kanta da fari, mutuminta ne. Shi yasa har aka kai dama aka ce foundation, in ka fara
ta ce ubangidanta ne,
Tare
foundation abu mara kyau, ko ba haka ba, idan ka fara abu yau baka san ƙarshen shi ba.
suke campaign.
Saboda wani abu zaki ga kin ko faɗa ne aka ɗan fara shi, maybe wani ɗan ƙaramin abu ne ya shiga tsakaninku da mutum. Idan ka bar shi ba a yi tackling ɗin shi a lokacin ba, zai ta girma, ya ta girma, ya ta girma har ya zama war tsakanin state to state ko ƙasa to ƙasa. Duk abin da ya faru.
In kar a yi, kar a fara.
Kuma
So dama can ta san me ta shiga ciki. Kuma ta fito social media tana ba mu labarin wani abun da ta yi da wani abun da bata yi ba da waye da waye, tana trying to justify. Ni I find that insultive to mata. Ko ba haka ba?
ni da na kalli wannan abu, da na kalli wannan abu, kin gane?
Ba wanda ya sa ta. Yawwa.
Ni kwata-kwata ma me yayi sa yayi me yayi, ni wallahi ba labarin sa ne ya dame ni ba. Because shi namiji ko me yayi ado ne.
Kai, wannan ya fi ƙarfin ado ai, wannan abun da ya ba daidai ba ne.
Amma ita a matsayinta na mace, kin gane? Ni abin da na ga yana yi, yayi, an ce yayi kaza, ni duk bai dame ni ba. Namiji ne shi, komai koma me yayi ado ne.
Zai iya yi.
Ita a matsayinta na mace na uwa,
Ka ce ku magana.
babu fa dalilin da zaki je ki wannan mistake din.
Babu.
Gaskiya.
Mutane ɗan Najeriya mutum wurin mutum miliyan 200, kila waɗanda suka gani ba su fi 10,000 ba. Sannan ki zo ki justifying, ki ƙara ba wa 'ya'yanki shaida cewan ke ga kin zo kin yi.
Cewan ke ba uwa ta gari ba ce.
Ne wai wa ya sa ta je ta yi wannan, ta ba da wannan labarin? Because akwai abin da idan ka yi shi abin kunya ne, kawai ka bar shi a abin kunya, ka roƙi Allah ya baka courage, you understand? Ka je ka privately, duk waɗanda ka san ya sun shafe ka, abin ya shafe su, zai ƙona musu, kai musu kuka, ka ba su haƙuri, a rufe magana.
Ya shafe. Ya kuma ya zame maka izina.
Amma yawa, amma ka zo social media kuma kana faɗan yadda aka yi, har ga yadda aka yi, har ana miki tambaya, an ce a
Wanda ma ba su ga bidiyon ba ma sun je suna dole su je su nemo bidiyon.
sun taɓa samun waye da matar shi ma, har an yi waye, har an je police station, har an yi waye.
Har matar shi ta ce za ta eh
Duk wannan waye ake ta, duk babu shi.
wallahi.
To, Masu iya magana sun ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan sati. Tare da ni da na shirya na gabatar, sunana Fatima Abubakar, da kuma babban baƙonmu ta yau kuma uwa Hajiya Fatima Amin da kuma Barista Maimuna Yaya Abubakar nake cewa mu huta lafiya.